Ta gaya mun wai shi ya kwana da ita.
Shiwa?
Shi Muhammad Muhammad.
Shi Muhammad Muhammad din. To, ta yi ciki ne?
Eh, ta yi ciki.
Eh?
Faɗa da ta ciki.
Eh, ta yi.
Ya doke ta ya zubar da ciki din a boye, student ba su sani ba. Daga baya shi ya zo dakatar da yarinya din akan cewa shi kada ta sake zuwa makarantarsa. Me to shi ne ya tafi ya gudu zuwa Kaduna, wai zai je bishara. Da ya je dawo, shi ne aka kira yarinya din, aka ce to za su zo su sasanta magana din. Sai ya zo kira ta zo ofis, suka ce yan makaranta ba su sani ba, suka sasanta magana din. Shine da suka sasanta magana din, amma kowa yan makaranta su san akan cewa ya doke ta ya je amfani da ita a waje. Shine ya zo da suka sasanta, shine kwanakin shi wace gari sun yara din mun fara
Amma Abubakar, ka ji tsoron Allah fa, kar ka yi mishi sharri.
Ba zan shari ba, ba wani shari. Mu yan makaranta mun sani kawai, amma duk saboda wai tusa babban mutum baya wari, shi da abun da ya sa muka shiru. Eh, shi da abun da ya sa muka shiru. In baka ba kariya ba ne za mu yi mishi ba.
Shiwa?
Shi mu Muhammad Muhammad Dole din, Bashar Dole din.
Eh.
Eh.
To, Allah ya sauka.
Amin.
Allah ya kiyaye. Mun gode.
So alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda kuka saurari wannan voice na mutane guda biyu, wa'annan almajirai ne na Muhammad Muhammad Bishara Dole. Daga makarantar shi suka gudu, daga makarantar su gudu, ya san su, sun san shi. Abin da ya sa na sa voice ɗin a social media shine wa'yansu daga cikin Kiristoci suna ta yin bidiyoyi suna zagi na, suna cewa wai ni Adamu Ashaka na yi wa Muhammad Muhammad Bishara Dole ƙarya, na mara ƙazafi a kuɗin tusu. Sannan kuma har wayansu daga cikin Kiristoci suna ce mishi wai ya kai ni kotu a karɓa mishi hakkin shi akan wannan ƙazafi da na mar. So abin da nake so na haska wa duniya shine duk abin da kuka ji na faɗa bidiyo na kaf, duk abin da kuka ji na faɗa, duk abin da kuka ji na faɗa ya fito ne daga bakin wa'annan yaran wa'anda suka fito daga makarantar shi. Kuma ko a bayanai na dama na kira ne akan a yi bincike, kuma alhamdulillah muna nan muna bincike, kuma gaskiya tana ƙara fitowa. That is the reality. Muna bincike kuma gaskiya tana ƙara bayyana. Sannan bari ga muku wata magana. Kafin ma na yi bidiyo na, wancan bidiyon da na yi, case ɗin yana police station. Yanzu ne kun ga wannan da yanzu police station ana binciken su fa ake yi, kuma yaran su riga an rubuta statement komai da komai. Kuma duk wannan maganganun, kai kana nan kana haukan ka, kana shirmen ka, baka san an riga an rubuta statement din komai da komai ba. An kira ka a office din commissioner of police, kana Abuja, ka zo Bauchi, ana son ganin ka a office din commissioner of police da Bauchi, ka ce baka da lafiya, kana cikin treatment, waya ka turo sakataren ka. Saboda haka wannan case din yana police station. Shi yasa akwai abubuwan da har yanzu ban faɗa ba, amma kuma zan faɗa. To yanzu kun ga da wayannan, ba wai ni fa suke ga wannan maganar ba, ina so ku sani ana bincikan su ne. Zan yi wani bidiyo na biyu, zan faɗi dalilin da yanda aka yi aka kama su, da yanda aka yi suka gudu, da wata tsohuwa da suka samu, mahaifiyar yarinyar nan ne, quite alright, wacce aka yi hira da ita akan ta ce ita Kirista ne, yarinyar Kirista ne kaza. Wala duk maganganun da tsohuwar nan ta faɗa ƙarya take. Kun yi amfani da ita saboda ita Kirista ne, saboda ta faɗi magungunan da za ta wanke ku. Amma duk maganganun da tsohuwar nan ta faɗa kaf ƙarya take. Ƙarya wannan maganganun da ta faɗa take. Amma za mu yi bidiyo na biyu with proof. That is just the reality. So saboda haka muna nan muna bincike akan wannan magana. Kuma ko bidiyo na na farko na ce ga abin da ya faru, kuma muna nan muna bincike, muna nan muna bincike. Wannan Abakar ɗin ka san shi, a makarantar ka yake, ya gudo, ga abubuwan da ya faɗa a kanka. Ita wannan yarinyar kanta akwai voice ɗinta, ta ce kun nemi ku yi iskanci da ita, ku lalata mata rayuwarta. Kuma ta ce wannan shine irin abubuwan da kuke. Sannan kuma na kira akan cewa a zo a yi bincike a makarantar ga me laifi na. Za mu ga wani abu da kuke na cutarwa, kuna kama yara da ƙarfi kuna ajiye a makarantar ku da sunan kuna abunan ɗin, sannan ku ce ba za mu yi bincike ba. Tsoron ku muke a garin Bauchi. Sannan magana da biyu kuma, bari in gaya maka Muhammad, ka yi wani bidiyo kana cewa zan san in kai ɗan Najeriya ko ba kai ɗan Najeriya ba. Ka faɗi wannan maganan ku? Wallahi ka rubuta, idan ka yi wasa. Ka ga wannan maganan da ka faɗa? DPO na Yelwa, na san ka san me gudana tsakaninka da shi. Akwai record ɗinka wanda lokacin da zaka assasa wannan makarantar nakan, rubutun da kai da hannunka ka rubuta kai ɗan Nijar ne, iyayenka 'yan Nijar ne, daga Nijar kake. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, ni Adamu Ashaka na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, Idan gaba za na yi sanadiyan barin ka Najeriya, zan yi petition ɗinka wallahi through DSS da immigration, in tura office in the Minister of Interior. Na rantse da Allah, idan ka ba su adalin wannan abun, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka koma Najeriya, ka koma can Niger, can Niger, ka koma can Niger. Idan baka kana cewa an auri, kai ka auri mace 'yar Najeriya, ayanka 'yar Najeriya, wannan ma yasa saboda dan jahila ne kai maka. Bari in ga maka, duk wanda aka haifa a Najeriya after independent, shi ba dan Najeriya bane. In baka sani baka sani. In aka haife ka before independent, to kai a gwadin da kai shekaran ka 40 da wani abu, an haife ka after independent, sannan kana da immigration status, sannan kana da certificate of citizenship, kana da shi. Mutum baya zama dan Najeriya sai shugaban kasa ko kuma Minister of Interior zai sani as behalf of Nigerian president, sannan ayi confirming ɗin ka zama dan Najeriya. Sannan kuma DSS he sun yi bincike, an duba record ɗinka, ka zauna a Najeriya shekara 20, shekara 10, ba wani rikici da kake tayarwa. Idan kana zaune lafiya da 'yan Najeriya, ka bi hanyoyin da suka kamata, za a sa maka hannu ka zama ɗan ƙasa. Amma kai tun da ka zo ƙasan nan kana tada rikici, yau ka zagi Annabi Muhammadu, gobe ka zagi Musulunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Pastor Muhammad Muhammad Bishar, da ka ji wannan magana, ni Adamu Asha, ka rubuta ka aji, na rantse da Allah, insha Allah kai na sanadiyan barin ka Najeriya. Kai ba ɗan Najeriya bane, kai ba ɗan Najeriya bane. Kuma na fara bibiya, na fara samu tsakanin immigration da duk abu, na fara tara kuɗin ka. Wallahi ka bar ƙasar nan. Wannan iskancin naka da kake, dai ka je kai a Nijar, baka isa ka zo Najeriya ka tayar man da rikici ba. Kai ba ɗan Najeriya ba, ka zo za ka tayar rikici a Najeriya, wallahi uwarka ta yi kaɗan. Wallahi ka bar Najeriya insha Allah. Kuma wannan case ɗin, bari in gaba, kana cewa za ka kai ni kotu, in ma bai kai ni ba, mu za mu kai ka, za mu kai ka kotu. Wannan yarinyan wallahi mun karɓa mata hakkinta. Da na je wancan ƙauyen na ce kayi wa wata yarinya ciki, in kai ɗan halak ne a cikin uwarka, in kai ba ɗan zina bane, ka kai ni kotu. Me yasa ba ka kai ni ba? Me yasa ba ka kai ni kotu ba? Ni kake cewa za ka kai kotu? Ni Adamu Ashaka, ni za ka kai kotu? Ni za ka kai kotu ba? Mamman mamman, ni za ka kai kotu? Da Allah mamman, idan baka kai ni kotu ba, kai ba dan halak bane a cikin uwarka. In kai dan halak ne a cikin iyayenka, dan Allah ka kai ni kotu. Kuma ba ga ba mako da kunya da hauka kai, wannan case ɗin yana gaban 'yan sanda, yana gaban DPO, ka sani. Wallahi kaga wannan case ɗin za mu bibiye ta, muka kama ka da laifi ɗaya, laifi ɗaya a cikin wannan abubuwan da muke bibiyan ka. Wallahi kowa ya tsaya maka a Najeriya, kowa ya ubanka ya ka tafi prison, kowa ya ubanka wallahi he ka tafi prison insha Allah.